بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد أن uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, mana 11 ga watan Rajab, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya dace da 12 ga watan biyu, miladiya 2022. Ci gaba da karatun littafi muna Sharhul Kaba'ir na babban malami a Sheikh Muhammad Salih Usaimin rahimahullahu ta'ala, wanda yawan littafin Imamu Zahabi rahimahullahu ta'ala sharhi. Za mu tashi a shafi na 100, a shafi na 30, haka ne? Hadisi na 33, ƙarashi akan maganar da ya shafi sihiri. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu ma marfu'an, an karɓo wannan hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara musu yadda, a matsayin marfu'i, ma'ana an ɗaukaka hadisin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙale ce, arruqa wattama'im wattaulata shirkun, cewa tawaida da layu da taula dukansu shirka ne. Attama'im, abin da ake ce ma attama'im, jam'u tamimatan, shine jam'i na tamima. Tamima shine laya. Attama'im plural ɗinsa kenan ko? Tamima singula ɗin kenan. Wahiya kazarat, wani abu ne da ake yi don ƙarfafa wani ɗauri da aka yi ko wani ƙulli da aka yi da tofi a ciki don wani manufa, ko aka ɗaura wani abu a igiyan don wani manufa, kamar da zai mana bayani. Wal huruz yaqilu hal juhal. Wal huruz, al huruz shine kariya, ma'ana tsarewa. Asalin kalmar huruz na ɗaukan ma'anoni wanda in ka bibiye ma'anonin suna ɗaukan hifz, tsara abu, kiyaye abu, an gane ko? Da kiyayewa da tsara abin, to shi ake ce ma tamima. Ma'ana ana rataya shi ne don inda muka san laya, ai bayan an yi abin da aka yi a laya, in kan tsuntsu ne ko kuma wani surkulle aka yi, ko garin magani, ko wani itace, ko wani surkulle da aka yi, ai naɗa takardan ake, sannan sai a ɗinke shi da fata, ko wani a ɗinke ya kasance wajen fatan shine a waje, wani a ɗinke cikin fatan ya kasance a waje, gwargwadon sharɗin da wanda ya ba da abin ya ce a ɗinka, kuma da manufan yin haka.
To wannan ɗinkin da ake don tsare layan da manufan cewa zai iya tunkuɗa wani bala'i ko kuma zai jawo wani amfani idan ana buƙatarsa, ko ya tunkuɗa wani bala'i in ana tsammanin bala'in zai ma'ana kai ga wanda ake tsammanin zai same shi. To wannan abin shi ake ce ma tamima. To matsala akan laya, matsala akan laya mun san cewa shirka ne, kamar yadda gashi an gaya mana anan, ko an ƙirga shi daga cikin abin da yake shirka. Na farko an ce arruqa, kuma an ce attama'im, kuma an ce attaula, sannan aka ce shirkun. Kun ga har arruqa ma ya shiga ciki, wanda na san a nan gaba duk malam zai mana bayanin su. Ya shi malam Nura gaggawa yi da ya ce ainihin taula, an gane, zai duka zai yi bayanin su, saboda kalmar taula kalma ce da a Hausance ba ta da kalma ƙwaya ɗaya na fassara ta, an gane? E to ai ka ce taula, idan ka ce taula ya san ɗauka cewa kana buƙatar fassarar taula ne. Ni ma da na zo na ce taula ko yawa, na ce da ainihin tawaida da ainihin layu da kuma taula, ai ban fassara ta ba. Da haka idan ka ce taula sai ɗauka na buƙatar fassarar ta ne. Yawa, an gane? Da haka wa'annan ita wannan kalma ce da bai yiwu a fassara ta da ko da yake ce ban sani ba, ila Hausa na ne ya karanci, amma ina ga wata kalma, kun ga tama'in maka ce mai layu, kun ga kalma an bata aiko, aka ce an ruƙa maka ce mai tawaida, kun ga an faɗa kalman. To amma shi taula bai da wani kalma a sani na a wasu dunkulalle guda ɗaya aka ce taula shine kaza, an gane? Idan sai malamai su ce mata taula, illa idan an zo bayani to sai a faɗa me ake nufi da taula ɗin, an gane? To nan kun ga ba mana maganan attama a ruƙa ba, dan shi aka fara ambata, amma sai malai ya fara da attama'im, ya faɗa ma'anan jam'in sa da kuma mufradin sa. To ya ce waɗannan abubuwa ya ƙilo hal juhal ala anfusihim, su jahilai suna raya ko suna fahimtan ko raya ko a ma'ana imani da ainihin a karan kawunansu cewa wannan abin yana da wani tasiri. Wa auladuhum, da 'ya'yansu, suna rataya wa kansu, suna rataya wa ainihin 'ya'yansu, shine yaqiluha, su rataya wa ainihin a kawunansu, su rataya wa 'ya'yansu. Ai da ga yaro watakila a samu azurfa sai a ɗaura baƙin zare sai a rataya masa a wuya, a ce wannan maganin kaza ne ko mayu ne ko kaza. Wani kuma za ka samu bakin wani tsuntsu ne, kan tsuntsun ne, asalin kan tsuntsun sai a ɗinke shi da fata, sannan sai a bar bakin shi a waje, a dinga rataya ma yaro. Za a ga wani ma ba yaro ba ne, babba ne, musamman 'yan uwan mafarauta da waɗansu daga cikin masu irin harkan wanzanci da maƙera, duk waɗannan ire-iren su da aka samu mutum zai wahala ya zama shahararre a harkan ba tare da ya gina ko ya ginu akan wani ɗabi'a irin wannan ba. Ma'ana sai ya rataye wani abu ko ya yi kaza ko ya yi kaza, an gane ko? A ya ce wadawa bihim ne, haka ne? Wadawa bihim, da dabbobinsu, har dabbobi ana rata ma. Da sa mafarauta su da ga kare an ba shi maganin ƙarfe, an ba shi maganin bindiga, kuma an rata mai wani laya, wani magani ne kare. Wani kuma dabba ma zai rata ma dabbansa, ko akuya ko rago ko saniya ko kaza, a matsayin kariya ne. Duk ana wannan, an gane ko? Malam ya ce yaz'umuna annaha taraddul ain, suna rai cewa ai wa'annan abubuwan suna tana karewa daga kambun baka. Na ce mana kambun baka shine Bahaushe ke cewa maita, kuma kambun baka gaskiya ne, kambun baka gaskiya ne. Yan uwa, kamar yadda na ce wa'annan karatuka muna yin su ne, kowa riga ya san, wanda suke bibiya sun san tsarin karatun da muke kai shine takaitawa. So da yawa muna takaitawa akan abin da mai littafi ya kawo. Na sha maimaitawa ko tafsirin da muke yi na ke cewa a matsayin tarjama muke ɗaukansa. Kawai muna kiran shi da tafsiri ne a matsayin an saba, amma tarjama ne. Saboda asalin abin da ake muke buƙata shine Fahimtan abin da ke ciki na matani, fahimtansa da gundarin bakin, sai inda akwai bukatan dogon bayani gwargwado wanda za a gane sai a yi. Amma ba matsala ba waje ba ne na idan aka ɗauko matsala ta tattaunawa a kawo reference kaza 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 wane kaza, an gane ko? Duk ba ma bukatan wannan mu a nan, an gane? Saboda duk abin da za mu tattauna game da irin waɗannan abubuwa malamai sai riga sun yi. Idan aka baka wannan madaran gwargwadon abin da muka fahimta, to za ka je kai karo da wani malami, shi ya yi sharhin, ya yi kaza, ya yi kaza, ko a littafi ko a kaset ko a kaza. Ina fata an gane, wannan ya wadatar. Da aka ba bukatan kuma mu a matsayin na ɗalibai kuma sai mun ce wani abu a kai. Amma gundarin kai ka fahimci gundarin, sauran bayanan da kanka za ka gane nan gaba. Ina fatan mun gane. An gaya maka mafi mahimmancin abin da ake buƙata ka sani. Allah sa mu dace. To don haka kambun baka gaskiya ne, kuma annabi ya ba da ƙa'idoji na magance shi. Idan an samu na farko, shi wanda aka tabbatar shi ne ke da matsalan ya yi alola ko a kira shi da wanka, sannan sai a ainihin yayyafa ma wanda kambun bakan ya kama shi. Wannan yana daga cikin hanyoyin magance matsalan da abubuwa dai da shari'a ta tabbatar. Wa hadha min fi'il jahiliya. Ma Abdullahi dan Mas'ud ya ce wannan daga cikin aiki na jahiliya, ko mu ce manzon Allah ya ce wannan daga cikin aikin jahiliya, tun an ce hadisi ne marfu'i. Wannan daga cikin aikin jahiliya kenan, ba ɗabi'a bace ta wanda ya imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man itaqada zalika, wanda ya kudurta kuma wannan abin a zuciyarsa, faqad ashraka, haqiqa yayi shirka. In dai mutum har ya kudirin wannan, duk layan da karata ya kowane iri ne, da ƙudurin layan ne zai baka kariya ko wani abu ko mai karataya da nufin zai baka kariya, to kayi shirka. An gane wannan? Kayi shirka. To idan laya na alkur'ani ne zallafa, ila ayatul kursiyu na rubuta, na naɗe, na baba duku ya ɗinke min, nake sa aljihu ko nake ratayawa ko na rataya ko na sa aljihu a matsayin kariya, ya halatta ko bai halatta ba? Wasu ka ce ya halatta, kamar irin sayyada Aisha, Allah ƙara mata yadda, irin wa'insu daga cikin sahabbai suna da fahimtar cewa me in dai aya irin su Ibrahimu Nakha'i cikin tabi'ai ko tabi'u tabi'ina, su suna fahimtar in dai aya na alkur'ani ne ba a canza launin rubutun ba, yadda ayan yake haka aka rubuta, yadda rubutun yake haka aka rubuta, aka yi laya, to ba a cewa mutum ya shirka. Duk da annabi bai yi ba kuma zamaninsa ba a yi ba, amma suna ganin wannan ba shirka ba ne, saboda ai maganan Allah ne, maganan kamar mutum irin abin da ake da ayatul kursiyu ne mutum ya zo ya sanya a falo, suka ce wannan babu laifi in ba dan ado ba ne da nufin kariya, babu laifi, saboda ayatul kursiyu din kariya ne ga aljanu. Wannan hadisai sun tabbatar da haka. Amma irin su Abdullahi dan Mas'ud wanda ya kawo wannan ruwaya da ire-iren da ɗalibansa, su suna ganin irin su Imamul Qatada, su suna ganin cewa ko na alkur'ani ne bai halatta, saboda mai annabi bai yi ba, bai kuma ce a yi ba. Da haka tun akwai abin da annabi ya yi a lokacinsa, to hanyar da ya kamata mutum ya bi a yau kenan ya yi. Abin da annabi ya ko shine ruƙa, wanda za mu tattauna a kansa. Don haka wanda ya waɗannan abubuwa shirka ne. To amma amfanin kawo wannan maganganun, in ka ga wani ya fahimci wancan magana na sai da Aisha da ire-irenta a ƙarƙashin wannan fahimta, to ba abokin faɗanka ba ne. An gane ko? Sai ka fahimci cewa ko masu ganin wannan ya halatta, amma ka nuna wa mutum da in bai yi ɗin ba yafi, in bai yi ɗin ba yafi. To balantana wani ya sai da maka da wani zobe, a ce wannan zoben maganin mayu ne, maganin kaza ne, maganin kaza ne, maganin kaza ne, zobe kuma ka yadda. San banza ne ke kawo ka ko? Ai san banza ne ke sa mutum ya ba da 100,000 don a mai miliyan 1. San banza ke kawo ka. Idan har mutumin ya iya kuɗi, me amfanin karɓar 100,000 ka? Ai ya kamata ya maka ne kyauta dan ya iya kuɗi, da ko nawa yake so zai wa kansa. To dan me zai karɓa kuɗi a hannunka kuma ya ce zai ma kuɗi, kuma kai ma ka yadda? San banza ne ke kawo wannan.
To yaushe da a ce zobe zai maka kaza, zai maka kaza, zai maka? Yanzu idan aka zo aka ce ka yi bayanin harkan aljanu ko harkan boka ko harkan tsubu, aka ce ka yi bayani, kai da ka yi da wannan zoben, wani bayani za ka yi wa mutane? Ya za ka iya bambanta wannan da bokanci da tsubbanci? Ya za ka iya bambantawa? Babu, babu. Don babu wani abin da ke nuna cewa zobe zai tasiri. Akwai wanda ya zo sai da zobe na ƙarfin maza ne, amma idan mutum, amma makaransa shine da kaya a jiki. Inda kaya a jikin mutum to shikenan ba wani matsala, amma mutum na tuba kaya to kuma ba zaman lafiya. Kuma malamai suka saya. Allah kuwa. Eh? To ga nan dai wannan, ga nan ko an goma kwanakin bana na mun tashi karatu nan, zan tafi na tare da yana tallan magani a irin motocin nan, yana cewa yana maganin maye, na maye yake, wannan zoben na maganin kambun baka, wannan zoben na maganin kaza, wannan zoben na maganin din ambato abubuwa wanda zoben yana yi. Eh? Har kuɗi ma, to kaji ma, kuma shi yake talla maganin. Allah sauƙi. To duk waɗannan ababe ne da bai da alaka da addini, bai da alaka da musulunci. Wa taula bi ƙasar ta, ana ma ta'un a ce a til a menene, a taulat kenan. A yi ma ainihin ta'un kisra, a yi ma ainihin wawun a wawun fata, a ce tawalla kenan ko tuwalla. Sannan ya ce nau'in minan sihiri, shi wannan nau'i ne na me sihiri, shi ma nau'i ne na sihiri ake kiransa da wannan sunan. Eh, ya ce wa huwa tahbibu mar'a, shine a jawo san mace ila zaujiha, zuwa ga mijinta, a cusawa mijinta santa. Kamar yadda za ga ta je ta tana so don Allah a shawo kan ma'ana kai, tana so ta samu kan mijinta ne. Da Sheikh Kabir Gombe can ta samu kan me za ta yi da shi? Ma'ana ai samun kan shine sai abin da ta ce kawai. Ai ana samun haka. Kaga mutum babban mutum ne mai mukami, mai kuɗi, mai ba abin da na farko Allah mai sufa iya gwargwado, sannan Allah mai dukiya, sannan yana da matsayi babba ne a ƙasa. Amma sai ka yi mamakin me matan take da shi take jujjuya shaka, me take da shi? Akwai abin da wata yanzu kaman kana talaka, wani dalili yasa ka je ka aure ta mata ko mai kuɗi ce, kana fantama kana walawa, kaga dole a juya ka ko? Ai ba mijin hajiya ba, fiye da mijin hajiya ma aka kira ka ba ai laifi ba. Saboda duk wani abu na farko gidanta ne, abinci ba a buƙata, kayan sawanka ma ita take ɗinka maka, ta baka kuɗin kashewa, ga motoci a gidan sai wanda ka ga dama ka hau. Kai dai ita kawai bukatan shine kai mijinta ne, tana da miji, bukatan ta na mutuntaka ya taso, za ka ɗauke mata wannan bukatan, don ba ta bukatan ta yi zina. To kaga wannan ba a bukatan komai naka, wannan shine buƙata. To kaga wannan kai ka isa ta ce ka za ka ce ba haka ba, haka ba zai wahala ai, zai wahala. Eh, shine ta auri wani, da mace ta aure ka. Allah sauƙi. To amma haka kana da hali, to yaushe da haka zai faru? Ya nuna kenan akwai wani abu, akwai wani abu. Kaga baka iya cewa komai sai abin da ta ce. Allah ka tsare mu. Na riga na gaya mana a baya na ce duk wannan fa masu hali ko mai mukami ake wa, kai talaka ba abin da ya sha ma kai wa zai ma? To mata ka taimaka, to yayi me? A ɗauri kashi ko a ɓata igiya ko? Ai hatara ko? Wata talaka ana iya ba kenan. To
Malam, yanzu ba inda ka san ana tallar kaya gida gida haka da magungunan nan.
Allah sawaƙi.
Daga arewa ake zuwa da haram su don kuka su shiryo su. Wasu takarda wasu abu da kuliya ba ana tallar su gida gida yanzu.
Allah sawaƙi. To da haka wannan shi ake nufi da taula. Waja'ala zalika min shirki, kuma aka sanya wannan daga yana daga cikin shirka yin haka din, litiqadul juhal, dan kudurtawan jahilai da suke a zukatansu, anna zalika yu'tharu bi khilafi ma qaddara Allah ta'ala, cewa wannan abin yana da tasiri sabanin abin da Allah ya kaddara.
Wallahi wani sai ka taimaka maganin kaddara ma ba zai tsaya ma saurare ka ba. Shi ya yarda ya iman da wayannan abubuwan kawai, ce kai malam bari bari, abin nan ba wasa ba ne, an yi na gani, an yi ya gani. Da kawai shi ya riga imanin sa yana ga wannan abin. Wani yake ban labari, wani laya ne yasa na kariya, suka zo suka yi hatsari a mashin, shi da ya wani tashi ya wani sufa, bai sanya aka yi ba, kawai ya gan shi a zaune, bai sanya aka yi ba kawai. To shi ne yake ban abin ma da ya kawo labarin, shi ne wani hatsari da wani hatsarin ne a mashin ya samu matsala, shi ne sai tuna ai bai tafi da wannan layin ba. Da shi ne yake ban labarin da abin ya same shi a baya, layin na tare da shi, ga abin da ya faru. To wannan yaushe da kankare mai wannan matsalar? Kuma da Bahaushe ya ce tsafi gaskiyar mai shi. Watan duk abin ba ma wani abu ba a tsarin rayuwa, a tsarin rayuwa ba tsafi ko kaza, yanzu kawai ka sa wani abu ka yi imani, ka yadda da kawai abin nan in kaza ne to kaza zai biyo ba, ka yi imani da wannan, to kuma haka din sai ya faru. Za ka ba wani magani ko kaza, a imaninka a zuciyarka da yaddanka da abu, to sai Allah ya ƙyale ka da abu. Sai ga in abin ka yi wannan abin da ke ganin in ka yi din kaza zai biyo baya, in kai din kuma sai abin ya biyo baya. Amma sai ga wani ya zo ya yi fiye da haka ma bai ma san an yi ba, bai ma ba ruwan shi. Sai kai tunanin wannan ya wane abin da ya fi naka irin wannan ma wanda ya fi naka shi bai ma san an yi ba, ba abin da ya samai, kai ko me yasa kana yi sai abin ya same ka? Yadda a zuciya. To irin wannan yaddan da zaka ba wa Allah mahaliccinka, baka san gatan da Allah ya maka ba ne ya mana. Allah ka ƙara rufa mana asiri, kai mana gata. Ka kalli gatan da Allah ya mana na farko shine Allah ya halicci annabi Adam da hannunsa. Na biyu, Allah ya sa mala'iku su yi wa annabi Adam sujada. Duk duniya ka gaya min halittan da Allah ya sa a yi mai sujada sai ɗan Adam. Shine Allah ya sa a yi mai sujada. Kuma sakamakon in yin sujada ga ɗan Adam, ma'ana annabi Adam, shedan ya fita daga aljanna aka koro shi duniya, har abin da yake cike yake cike a yau. To duk wannan bai isa mabautawa Allah ba. Ga abubuwa nan barkata wanda Allah ya mana. To sai ga yaddan mu da Allah ɗin akwai karanci. To shi yasa ga abubuwa mun daɗe. Ka lura da wani abu, ka kula duk lokacin da wani abu ya taso, Allah ya taimake ka, zuciyarka ta gamsu ta da Allah, ka yanke hukunci kawai Allah ne kaza akan abun, kuma sai ga Allah ya maka. Imaninka shine abin da ake buƙata, yaddanka da billahi azim da za ka yi imani da Allah, za ka taka ruwa ko ka taka wuta, ba abin da zai same ka, wallahi ka taka wutan ba abin da zai same ka. Imaninka da Allah. Ai na gaya mana wannan hadisin da Allah yake maganan cewa inda ɗan adam zai dogara da Allah irin yadda tsuntsu ke dogara, to da Allah ya me ya gama komai. Ya ce shi tsuntsu zai fita cikin saɗame, amma zai dawo gida cikin shi a ƙoshe. Kuma tsuntsu bai taba ajiye ƙwayan dawa don gobe ya samu ba, bai taba ajiyewa ba. Kullum sai ya fita ya ƙoshi, kuma a ƙoshe zai dawo, bai taba kwana da yunwa ba. Mu kuwa gashi muna sayan abinci mu ajiye, amma wata ne sai an waye gari ba ko ƙwaya ɗaya. Saboda imanin ma'ana dogaran ga Allah ya yi ƙaranci. Shi yasa a cikinmu za ga da yake dogaranmu ya bambanta, sai ka samu wani gashi Allah rufa mai asiri mai hali ne, amma wallahi sai ka samu rashin dogaran da bai kai ya kawo ba, sai ga abubuwa da dama, sai ga baka ganin alamun annashuwa. Sai ga wani kuma talaka ne, amma dogaran shi ga Allah bai da shi, sai ya fita kila ya samu, amma wallahi shi ma an ka ƙirga bai taba kwana da yunwa ba. Duk gumin da za a yi sai ya ci a gidansa, ko sai ya fita ya nemo. Allah ya sa mu dace. Allah ka ba mu ikon dogaro da kai. Qala al-Khattabi, al-Imam al-Khattabi ya ce rahimahullah, Allah masa rahama. Wa amma idza kanat ar-ruqya min al-Qur'ani, ya ce amma idan tawaida kasance na al-Qur'ani ne, shine ruqya, shi ake ce ma tawaida. An gane ko? Tawaida haka Bahaushe ke fassara ta. Yace to inna al-Qur'ani ne, Aw bi asma'illahi ta'ala, ko kuma an yi da sunayen Allah ne madaukin sarki, fahiya mubahatun, to wannan ya halatta, ya halatta. Akwai ayoyi da da su ake ruƙa. Mafi ƙaranci idan mutum, idan ana tsammanin yaro ko yarinya a matakin farko, idan tana yawan ciwon kai, tana yawan ciwon kai, to ka kama nan ɗinta, wa'annan yatsun ka kama nan, in ka damƙi nan, in ka lura nan da na akwai ɗan rami, to in ka kama shaka, in ka natsu da ka yana ɗan bugawa kaɗan kaɗan haka, an gane? To idan ciwon kan, idan har aljani ne, idan ka kama ka riƙe, za ka je na halba da sauri, yana halba da sauri. Ina fata an gane. To wannan idan har ka ji wannan, to wannan shine matakin farko, ka tabbatar da cewa aljani ne. Me za ka yi shine sai ka karanta Alkur'ani. Idan za ka iya, akwai ayoyi musamman da ake karanta su don wannan. In ba za ka iya ba, to sai ka karanta ko duk abin da za ka iya na Alkur'ani. To insha Allah yana barinta ko yana barinsa, za ka ji wannan wajen ya koma yana halba normally, kuma ta daina jin wannan ciwon kan. Hanya na biyu shine a samu ganyen magarya ƙwaya 7. Wasu malamai suka ce ko da ya wuce babu laifi, amma ƙwaya 7 kamar da malamai suke ba da fatawa a kai, a daddaka sai a zuba a ruwa, sai a karanta wa'annan ayoyi na ruƙuya a cikin ainihin ruwan. Ba za ka dinga karanta ne kana tofa miyau ba, a'a, ka matso da kwanan ko a kofin kusa da bakinka kana karatu, ai iska na fita daga bakinka, to iskan na karatun yana shiga ruwan. Bayan ka gama shikenan sai mai shi ya dinga sha, yana kuma sha, yana kuma wanka da shi. Aka ce wanka shine dinga shafe jikinsa gaba ɗaya, ko ya samu tawul mai tsafta ya jika sai ya shafe jikinsa ko ina gaba ɗaya. Ba wanka ba ne na a watsa shar haka, a'a, ana goge jiki ne gaba ɗaya. To insha Allahu in wannan matsala, in na sihiri ne, in ma matsala ne na shiga ko wa'annan, Allah yadda zai magance shi. Ga irin amin, ga irin su habbatus sauda, wanda annabi ya ce abin da bai magani habbatus sauda shine mai tsufa da mutuwa. Amma duk wani cuta habbatus sauda na maganin sa. Ila ka samu masana su yi maka bayani ya ake amfani, ba kawai dan cuta ka za ka kama amfani da shi ba, a'a, kowane cuta akwai yanda ake amfani da wannan. Haka ainihin a zaitun, man zaitun yana maganin cuta fiye da 70, a taƙaice kenan fiye da 70 a jikin mutum. To duk wannan shi ka samu masana sun gaya maka in matsala kaza ne ga yanda ake amfani da man zaitun din, in matsala kaza ne ga ƙwayan zaitun din ma. Yanzu akwai ƙwayan zaitun, akwai kafso ma na zaitun, kamar kafso na tafarnuwa da ire-iren waɗannan abubuwan. An gane ko? Haka ma ulkal, musamman ma abin nan tufa, ma ulkal na tufa ya kusan ya fi kowanne vinegar kenan ko, ya fi kowanne amfani, yana nashi amfani daban-daban shi ma. Shi ma duk wani ana haɗa wajen magance matsaloli irin wannan. Shi wa wannan sai an samu wanda suke ɓangaren su da su yi kowane abu ga yanda ake kaza, ga yanda ake kaza. Amma a jumlace duk wani matsala in mutum ya karanta, musamman in mutum ya samu ruwan Zamzam mai kyau ya karanta wa'annan ayoyi a ciki, musamman ya karanta suratul Fatiha kamar so 7, Falaki so 3, Nasi so 3, qul huwallahu so 3, Ayatul Kursiyu so 1, Amanar Rasulu so 1. An gane ko? Menene wa ma kafara Suleiman walakin shayatin kafaru, wannan ayan yawwa mutum ya karanta ta ita ma so 1, da wani ɓangare na sautul jinni, wani ɓangare na sautul ɗa, suna da yawa. Amma ko iya wannan mutum ya karanta a cikin ruwan Zamzam, in mutum zai sha, ya sha da ƙudurin niyan wannan abin da yake so Allah ya magance mai, ya sha da ƙudurin Allah ya magance mai wannan matsalan ko menene, wallahi zai warware. Ruwan Zamzam karan kansa babu komai aka sha da niyan wani matsala yana magance shi. Wannan ya faru ga magabata da dama. Akwai magabacin da ban iya tuna sunansa, amma da ya je aikin haji, da ya ɗeba ruwa sai ya yi addu'a ya ce, ya Allah, ina so ka cika cikina da ilimi kamar da nan cika wannan cikin nawa da ruwan Zamzam. Kuma Allah cika mai cikin nasa da ilimi. Akwai wanda Ibn Qayyim Zaujiya, an ban manta ba, yana ciwon ciki, Ya sha ruwan Zamzam da wannan niyan, kuma Allah kuma cin ciki ne wanda fa an daɗe, in ban manta ba Ibn Qayyim ko shi ya kawo bayanin akan da ya faru da wani magabaci. Ciwon ciki ne wanda an yi an yi an yi amma ya kasa warkewa, amma da ya sha da wannan niyan sai Allah ya warkar da shi daga wannan cutar. Da haka ruwan Zamzam yana maganin abubuwa da dama. Mai annabi ya ce magani ne ga abin da aka sha domin sa. Niyyanka lokacin da ka sha din, wannan abin zai magance maka. In arziki kake so, Allah zai maka. Eh, ai ka san matsalar mu kenan. Eh, in shi kake so Allah zai maka, ka sha da wannan niyyan Allah zai ma arziki. Eh, to ai an aka ce arziki yanzu ai sai an tashi fasara ne za a yi bayani, amma aka ce arziki mutum ai shi ko mafi yawanci kuɗi muke kaiwa. Ai kuɗi mu shine arziki a wajen mu ko? Kafin mutum ya tunanin wani abu, sai ran da ya samu kuɗin ya rasa haihuwa sai gane a ashe ba kuɗin ne arzikin ba, haihuwan ma shine babban arziki, ko lafiya ko kaza ko kaza. Allah ya sa mu dace. Wannan a taƙaice ne, malamai sun yi rubuce-rubuce daban-daban, kaman waye meye bali ya yi rubuce-rubuce ga Asarimul Battar nasa ne, ya tattauna akan wannan matsala. Allah ya sa mu dace. Sannan ana amfani da magani normally kamar da na ba da misali. To irin wannan abubuwa ne wanda malamai suna ganin babu laifi, irin wannan ruƙuya ba laifi ba ne idan aka yi ma mutum, ya halatta. La'anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yarqa Hasan wa Hussein radiyallahu anhuma fa yaqul. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wa Hassan da Husainu tawaida, Allah ya kara musu yadda, yana cewa a'uzu kuma u'izu kuma bi kalmatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma wa billahi almusta'an wa alaihi tiklan. Wannan shine addu'a, wannan addu'a ne na malam fa, addu'a ya tsaya lama ne yawwa. Yace ina uizu kuma ina neman muku tsari ku biyu, ina nufin Hassan da Husaini. Shi yasa idan Allah ya baka haihuwa, saboda yanayin mu maza lokaci mu muna dan matsala wa wasu abubuwan, to ka koya ma iyalinka ta dinga yi ma ƴaƴanku. In musamman gari ya waye za su tafi makaranta, za su tafi kaza, ta yi musu wannan addu'a. In ka baka samu dama ka yi musu wannan addu'a in za su fita, kariya ne daga duk wannan kambun baka waye waye da ake ta magana ma, kariya ne gare su. Irin in cultism ɗin nan kariya ne gare su. Eh, kidnapping, duk wannan abubuwan
Idan za su kwanta, idan za su kwanta.
babu laifi. Amma akwai addu'a musamman a na kwanciya bacci ko? To ko wannan ma za a karanta ko da kwanta bacci, ai na kariya ne. Eh, a musu mama. Ya ce ina neman, ko da yake ba sai an fassara ba ko mun fassara irin su fa a baya karatukanmu na baya, ba buƙata. Eh, ta haka shine malam mun gama wannan ainihin fasalin kenan. Shine malam ya ce billahi musta'an wa alaihi tiklan, ga Allah muke neman taimako kuma gare shi madogara take. Allah ya sa mu dace. Mun gama da wannan ɓangaren. Abubuwa da dama da mu tattauna ba, kamar yadda na faɗa mun yi ne a taƙaice. Sauran bayani zaka bibiye malamai, kamar yadda na ce duk wanda yake son bayani game da harkar aljanu ya je ya samu CD ɗin Sheikh Muhammad Nasir, Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, ya ainihin duba, zai ga kusan kaska akalla karatuka uku wanda kowane ya kai awa 1.5, zai ga duk bayanai akan su waye ma aljanu, me bambance bambancen su. Ina fata an gane. Al-kabiratu rabi'a fi tarki salati, haka ne ko? Wannan za mu karanta matanin ne gaba ɗaya sai mun kai ƙarshe kafin mu dawo mu karanta sharhin. Al-kabiratu rabi'a, babban zunubi na biyu, na huɗu, babban zunubi na huɗu fi tarki sala, akan barin sallah. Babban aiki kenan ko? Barin sallah. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai wa'ansu 'yan baya suka biyo baya. Haka malamai ke fassarawa, sai wa'ansu 'yan baya suka biyo baya. Ma'ana fa khalafa, bayan mutanen ƙwarai sun wuce, min ba'dihim, bayan su saka samu suwa khalfun, mutanen banza. Khalafa a sanya mai yadda kaga wasalin nan, to mutanen ƙwarai kenan. Khalfun a daura lamun, to mutanen banza ake nufi. An gane ko? Shine bayan mutanen ƙwarai sun wuce sai mutanen banza suka biyo bayan su.
Ada'us salata, suna wulaƙanta sallah. Wattaba'u shahawati, kuma suna bin son zuciyarsu, sha'awowin zukatan suke bi. Allah ce fasawfa yalqauna gayya, da sannu za mu jefa su a cikin wuta gayya. Gayya malamai sun mata fasara daban-daban kamar da Imam Bagawi ya kawo, amma ka ce gayya wani wuta ne a cikin jahannama wanda kafin mutum ya kai ƙasan wutan sai ya kai shekara 70. Da za a jefa duwa, ba ma mutum ba, da za a jefa dutse kafin ya je ƙasan wutan ya narke saboda bala'in wutan. To a nan ne za a jefa gayya, za a jefa su a wannan wutan da ake kira da gayya. Allah sawaƙi. Illa man taba, Allah ce sai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila, kuma ya aiki salihan na ƙwarai, su ne ba za a yi musu me ba wa'annan abubuwa. Kaga ashe barin sallah bala'i ne. Za mu je tattaunawan Muhammad Salihu Usaimin rahimahullah nan gaban mun zo sharhi, dan musamman ya wallafa littafi akan tariku sala. Kuma ba dan komai sa wallafa ba saboda abin da Albani shi ma ya rubuta hukumu tariku sala. An gane? Shi Albani duk malam ya dan kawo tsokaci a nan muka zo sharhi, amma kowane littafi sukun da guda ya rubuta akan matsala. Akwai masu ganin kafiri na, akwai masu ganin ba kafiri ba ne. To amma wannan aya za mu tattauna wa malam muka zo ciki a kanta. Da haka dai inda muka zo ba za mu yi dogon sharhi ba, dan malam zai tattauna mana matsalan idan mun zo sharhi. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu da, laysa ma'ana ada'uha tarkuha bil kulliya. Yace ba wai ma'anan ada'uha da aka ce ada'u salata ba ana nufin suna wulaƙanta sallah, ana nufin barin sallan gaba ɗaya ba, ba wani ake nufi ba. A walakin akkaruha an auqatiha, a'a sun jinkirta sallar daga lokacinta, shine wulaƙanta ta din. Kun ji bala'i ko? Wanda ya jinkirta sallah daga lokacinta sannan yayi, shine fa ka ƙirga waɗannan abubuwan a matsayin zai samai. Wanda yake wannan wulaƙanta sallah yake, harafin sanin girman Allah ne ya kawo haka. Shi yasa abin da Allah din ya ce kayi, kake ganin ma sai abin da ga dama za ka yi. Wa qala Sa'id ibn Musayyib, Sa'id ibn Musayyib ya ce sirikin Abu Hurairah ne ko? Imamu tabi'ina rahimahullah, shugaban tabi'ai ne. Kasa an ce shi Sa'id ibn Musayyib an haife shi annabi yana raye, amma jinjiri ne. Annabi ya bar duniya bai ma san ina yake ba. An gane ko? To wayannan su ne kibarul me tabi'in, su ne manyan-manyan tabi'ai. Su a cikin tabi'ai suna da matsayi na daban. Sun ba su kai sahabbai matsayi ba, amma sun fi sahabbai matsayi. An gane ko? A sun fi tabi'ai matsayi, eh, amma ba su kai sahabbai matsayi ba. Shukuran. Ya ce huwa Allah yusalli zuhura hatta ya atil asara, shine a waye gari mutum ba zai yi sallan azahar ba sai la'asar ta zo. Tsakanin da Allah ba ma yi. In na ce ba ma yi, ma'ana mafi yawancin matasanmu wai mai ƙoƙarin kenan irin masu sai da kayayyakin nan ko irin pewota, a sai da biske, sai da kaza, sai irin masu sai da abubuwa dai yaran mu matasa. Mai ƙoƙarin kenan wanda in la'asar din misali kamar ƙarfe 5 zai zo ya alola ya haɗo azar da la'asar ya bige su. Wannan mai imanin kenan. Ai wani shi ba ta sallah yake ba ai. Kawai kawai sana'ansa ne a gabansa. Balantana kuma kai wani ba ma magana yan talla ba, wani a shago ma yake. A shago yake, amma wallahi sallolin haɗa su yake. Ko sai an gama jam'i sannan ya zo zai yi nashi. Kullum kuma haka yake. Kuma kullum abin da yake roƙo wai Allah masa albarka a kasuwancin, Allah mai kaza. To ta yaya? Ta yaya? Kai ba kai abin da Allah yake so ba, kana so kuma Allah maka abin da kake so. Kaga ba kai ba kanka adalci ba. Wala yusalli al-asra ila al-maghrib, ba sa sallar la'asar har sai magarba yayi. Wala yusalli al-maghrib ila al-isha, ba sa sallatan ainihin magarba sai isha'i yayi. Wala yusalli al-isha ila al-fajr, ba sa sallar isha sai asuba yayi. Wala yusalli al-fajr ila tulu'i shams, ba sa sallan asuba sai rana ya bullo. Shine wata ran wani ya sha wiwi ta kai mai karo. Da sassafe yana tashi ya je sha wiwi, dama a ɗakin shi ya sha wiwi, to ya alwala ya zo masallaci, rana riga ya fito irin kaman ƙarfe 7:30 ɗin nan ana neman 8. Kun san yanzu da ake sanyi sai 8 ta yi, ba sama 8 ta yi ba. To irin masu wa'azin kasuwa wani ya zo masallaci yana wa'azi, yace sai ga mutum da tsabar rashin kunya, sai ya sha wiwi din shi ta kai mai karo, sai ya zo ce zai yi sallah, rana ta gan fitowa, kuma yana jiran Allah ya karɓa, kai yana ta wa'azinsa. Shi mai wa'azi wa'azinsa yake yi. Shine wannan da ya gama sai ya koma waje ya tsaya ce ina jiran mai wa'azin nan sai na mai rashin mutunci. Ya ce wa mai wa'azin wa ya san shi, duk inda aka yi mai wa'azin nan ya san ni, kuma sai na mai rashin mutunci. Kuma ba ne irin masu yawon bai ma san da shi ba. A shi na aka ce mai kaza a cikin aljihu ya jura yan as. To wa'azi ya gaji wannan, sai a faɗa sai kamar malamin ya san ka ne, ya sa abu da kake aikatawa. A'a, haka tsarin yake, wanda ya fi kowa sanin ka ne yake bayanin, shine Allah madaukakin sarki ta hanyar sa da kuma ta hanyar manzansa. Allah ya sa mu dace.
Malam, jiya muna shekaran jiya muna zaune, wani ya zo zai haɗa magariba da isha.
Eh.
Sai bakin sa kafin ya koyi, bari mu yi jalof. Wallahi abin da ya faru.
Gaskiya ne. To kaga wannan me zaka ce mai? Ko bai jin komai fa, ko bai ɗaukan cewa wani abu ya fa, yana ganin wani burgewa ne. To irin wannan mutumin me kake so ya bawa al'umma musulma? Wani gudunmuwa zai wa musulmai? Wani gudunmuwa zai bawa musulunci? Irin wannan, irin waɗannan su ne guba a cikin musulmai, su ne guba a musulunci, su ne duk igiyar ruwan da ya taso na bala'i da masifa da waye da waye su take ɗiba su da suna cutar da mu, su take ɗiba. Bai san hagunsa ba addini, bai san damarsa ba addini. Ya za ka yi da wannan? Mu babban matsalar mu shine watan har yanzu ba mu yadda ma akwai cutan da yake damun mu ba. Balantana magana me cutan, balantana mai maganinta. Ka san ko likita in baka yi mai bayani ba, ba zai iya gano ta ina zai tarbi matsalan da yake damun ka ba. Allah ya sa mu dace. Faman mata, ya ce duk wanda ya mutu, wa huwa misri ala, haka ne ko? Eh, yawwa, wa huwa asrun mimun ne ko? Eh, misrun ala hazil hal wa lam yatub wa'adahu Allahu bagayu. Yace duk wanda ya mutu yana kan wannan ɗabi'a, wannan hali, bai tuba ba, to Allah ya masa alƙawarin zai karkar, ma'ana bagayu wannan wuta da aka ce fasaufa yalƙauna gayya. Allah mai alƙawarin shiga wannan wutan. Kenan shi ba magana wanda ya bar sallan ake yi ba, shi wanda ya bar sallah ba shi ake magana a nan ba. Tarkus sala daban, tarikus sala daban. Wasu ka ce a da tarikus sala da tarkus sala ma'anan su ɗaya. Shi yasa nan ma da ya ce me fi tarkis sala, bai ce fi tarikis sala ba, saboda abu ɗaya ne. An gane ko? Kenan ashe duk inda kaji ana maganar tarikus sala, ana maganar wanda yake haɗa sallah ba wanda ya daina sallah ba. Wanda ya daina sallah za mu ji bayanin shi a nan gaba. Don haka wa huwa wadin fi jahannam, kun ji ko? Mala ya ce wani kwari ne a cikin jahannama, shi ake ce ma gai. Ba idun ƙahari ƙaharuhu, kuma sannan ƙasan sai na da nisa, yana da zurfi. Ka bi su ɗa'amuhu, sannan kuma ɗanɗanon abin da yake cikinsa muna ne, ga wani ga ɗoyi, sannan ga rashin daɗi a baki, sannan ga tafashe, a matsayin tafashashen ruwa yake. Allah sawaƙi. Duk ana magana fa wanda yake sallan ne fa, amma haɗa sallolin yake yi, shi fa ake magana a nan. Don kusan cewa muna cikin tsomomuwa. Ba dole ka dinga wahala a rayuwa ba. Ai idan ka kwatanta na sati guda, ka ɗaukan makanka alƙawari daga kaji kiran sallah za ka aje ko menene ka zo ka yi sallan. Ka ɗaukan makanka alƙawari ka yi sati ɗaya kana wannan, aƙalla sati ɗaya, sai ka ga farin cikin ka ya canza, sai ka ga annashuwanka ya canza, ka ga tsarin kasuwanka ma canza. Wallahi kai wa Allah wannan alƙawarin shine da natsuwanka ya canza. Ka yi wannan sati guda kawai, ka je ka kwatanta ka yi sati guda kana jin kiran sallah, ko me ko nawa za ka samu ka haƙura ka zo ka yi alwala ka je masallaci, Ko ka je inda kuke yin sallah, ka yi sallah, ka yi sati guda kana wannan, ka gani da bambanci ko babu. Ba da za a yi ka tsere wa Allah haƙoƙinsa shi kuma Allah ya zalunce ka, ba zai yiwu ba. In ka tsere ma Allah haƙoƙinsa shi kuma Allah zai tsare ma naka. Ai sa aka gaya mana a baya ko? Eh, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'an falastajibu li, ka'idan kenan, wali yu'minu bi la'allakum me. In dai mutum na buƙatar nashi addu'a ya samu karɓuwa a biya mai, me zai yi? Shi ma ansa kiran Allah, yayi imani da Allah. In yayi wannan to shi ma za a ansa nashi, za a biya mai buƙatarsa. Allah ya sa mu dace. Wa qala Allah ta'ala fi ayatil ukra, Allah madaukin sarki ya faɗa a wata aya ta daban, fawailul lil musallin, bone na azaba ya tabbata ga masallata. Kun ga da an yi shiru ai da an shiga bala'i ko? Wayannan shine wasu ke cewa idan aka zo, kun ga ai nan a matsayin aya yake. To wasu makaranta suna cewa in ka zo nan ba za ka ce fawailul lil musallin ka tsaya ba, sannan ka ce allazina hum a'a, sai ka ce fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun, a'a, za ka karanta aya ka tsaya. Wai da kafirai sun je su dinga ma musulmai dariya, wai suna abin da kuma an ce da musu azaba a kai. A'a, to balarabe mahaukaci ne shi, kuma mai sauraron magana ba mahaukaci ba ne. Ai karatu aiki, ka ji abu guda ɗaya baka ji ɗaya ba kuma ka kama hujja da shi, a ba yin haka. Da Allah ya ce boni da azaba ya tabbata ga masallata, sai ya ce me? Allazina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda suke wasa a cikin sallarsu. Wannan shine as-sahu fi salati kenan. Akwai as-sahu anis sala, akwai as-sahu fi sala. A as-sahu anis sala ne nan, as-sahu anis sala ma'ana rafkanwa daga sallah, shine aka faɗa a baya. Mutum da ba zai sallah a lokaci ba sai lokacin kaza sai ya haɗa sallolin ya yi su. Wannan as-sahu anis sala ne, wasa da sallah ne. Amma as-sahu fi sala, rafkanwa a cikin sallah, ba rafkanwa a wajen sallah ba ko rafkanwa game da sallah ba, shine sujudu sahwi da ake magana qabl ko ba'di. Kana cikin sallah wani abu ya zo maka ka samu ƙari ko ragi ko matsala kaza da kaza, wannan shari'a ta shar'anta an yi magana a kansa, to ba shi ake magana a nan ba. An gane ko? Shi yasa mutumin da yake dan Kala Kato ne, in ka zo mai da wannan aya ka ce ya bambance maka me ake nufi, ba zai iya bambance maka ba. Ina fatan mun gane wannan, dole sai an koma cikin hadisai. Ai gafiluna anha, ai sun gafaltu, gafalallu ne daga gare ta. An gane ko? Mutahawununa biha, suna masu wasa da ita. Su ne su me sahuna din, sun gafalu, ba sallan ba ne a gaban su, suna wasa da sallan. To su ne waɗanda Allah ya ce azaba ya tabbata a gare su. Ku kalli wani hikima kuma, sai Allah ya kira su da mai masallata. Kenan sun yi sallan ko ba su yi ba? To me muradin hanci? Ma'ana wannan hancin me amfaninsa a wajenka? Waɗannan ƙofofin ko ga ka da hanci amma ƙofofin sun ainihin toshi, kai hanci ya muka rana? Shine ai Bahaushe ke cewa muradin hanci ƙofa. Shine ainihin ai Sani Sabulu ke cewa dan lada ake sallah, in ba ladan fa a bari yafi. Allah kuwa, dan lada ake sallah. To in ka san da ka yi sallan ba lada, ka bar sallan yafi ai. To wannan ga sun yi sallan, amma sallan ya musu amfani? Bai musu ba. Da su da wanda ba su yi ba suna da bambanci. Shine illa ka kasa fahimtar addini, ka ɗauka an ce tariku sala wanda ya daina sallan gaba da yake nufi. Ba a kai mai tara sallah sannan ka yi. Akwai mai na sati sati, na mana bayani a nan. Soja ne ma ya ɗan haura aka yi matsayin kwanet, amma shi sai ranar Lahadi sannan yake sallolin sati guda. In yayi to sai kuma Lahadi mai zuwa. Eh, wai abubuwa ne sun mai yawa. To shi ne yana ganin ma wai tsagwaron wai mai imanin ne ma haka haka, irin wanda ya damu da addini ne. Eh, shi ne wasu ba sa yi gaba ɗaya. Isa an ce wannan su ne masu ɗan imani imanin. Allah sauƙi, Allah ya sa mu dace. Da mu tsaya a nan, za mu tashi a shafi na gaba. Kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladan shi, Allah kuma ya sanya karatun namu albarka. Kamar yadda na ce, sai mun kai ƙarshen babin sannan za mu dawo ainihin kan sharhi, saboda tafiya da littafin a wannan tsarin ya fi mana sauƙi, kuma hakan mai littafin ya tsara littafin. An gane ko?
Da haka haka zai mana sauƙi, amma sau da yawa ba za mu iya karanta matanin makaranta sharhin a lokaci guda ba, don ba a yi tsarin da za a yi shi a haka ba. Allah ya taimake mu. Dama abin da nake tunani shine idan an zo karanta sharhin, masu matanin kenan za su zama ba su da littafin, ba zai musu amfani ba. To amma haka za mu haƙura, in an zo matanin an yi matanin da kai, an zo sharhin, in Allah sa ka samu na sharhin to sai ka yi baka da shi sauraro ma wani abu ne. Allah taimake mutum, ƙarin bayani ne akan abin da yake cikin matanin. Allah sa mu dace. A ƙarshe muna addu'a, a yau aka yi zaɓe na ƙananan hukumomi a nan Abuja. A addu'an da muke shine waɗanda aka zaɓa ko wanda Allah zai bawa, Allah ya sa kasance masu tausayi a gare mu. Allah maɗaukin sarki ya sanya musu tausayin mu da ƙaunar mu. A wannan shine babban addu'an da za mu yi. Kullum ina gaya mana ƴan uwa cewa yanzu lokacin wani fati ko kaza ya wuce. Mu fatan mu wanda zai tausaya mana ko wane ne. Kuma abin da baka so sai ya zama maka alkhairi. Allah ya gaya mana wannan. Wani abin kana so da ko zaka samu sai ya zama maka sharri. Wani abin baka ƙauna, amma sai ga kuma ƙarshe kai ne ma zaka ci moriyan abin. To babban abin da za mu sa a gaba daga irin wannan zaɓe na gwadin dafi, gwadin zakaran dafi, to shine addu'a. Nan gaba ba mu san, muna ganin abin kaman wasa, kaman wasa, nan gaba ba mu san me zai biyo baya ba. To amma ƙarƙashin addu'o'i Allah ya tausaya mana sai ga mun ci nasara. Allah ya samu dace. Sannan abu na biyu da zan jawo hankalin talakawa ire-ire na shine mu dinga fahimta a rayuwa. Yanzu ka ko wannan kamfe da aka yi ta kwanan nan, in ka kala ga wayansu gaskiya har yau akwai matsala. Ina dawa ran Juma'a ne ko daga ainihin Kurudu, sai na ga wasu mata ne za a je kamfe din ne fa, wallahi budurwa ce fa ga hijabi amma tana zaune a ainihin wundan mota, ta riƙe kawai ana tafiya bubu. Ce tezun wannan in aka mace ce ta kubuto ta faɗo shi, to sai me? Shikenan fa ka mutu akan duniyan wani. Annabi ya magana akan wannan mutuwa akan duniyan wani, kai kullun sai dai faɗa akan wani. To yanzu da ake magana, muke magana da ƴan uwa kafin a shigo sallah cewa abin da aka bara a kowane ward shine miliyan 40. Sannan kowane kansila an ba ɗan takarar kansila a APC an ba shi miliyan 5 ya je ya sa aljihu wannan ya ajiye. Sannan duk wani jagora na shugabannin party an ba kuwa 100,000 ya je ya sha ruwa. Banda wannan miliyan 40 na harkan zaɓe ne. To ku je ku bincika gaba ɗaya miliyan 40 ɗin miliyan nawa aka raba. Yanzu kai da kaje kana ana ta kai ne kake tuka mashin kake kaza, miliyan nawa aka baka? Shine matsala.
Malam, sai ka je wajen abin zai baka takaici.
Takaici.
Takaici. Bai wuce a baka 500 500 ba sai ga mutum.
A sai dai a ba su, ni ka ai barin maje ba. Bala tuna ma wani ya ɗauko da yana bani. Wa alaikum salam rahmatullah.
Juma'a na jiya.
Na'am.
Hutubar limami a ƙarshe sai ce ya roƙi Allah, ya ce Allah ya gafarta musu, su sun siyasan jam'iyya da.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya kenan malam, akwai laifi kenan wannan?
Eh, a lokacin aya eh to shine sa nemi gafara. Ai kusan kowa haka ne da ai. Kusan kowa haka ne, amma ƙarshe an gano cewa jam'iyyar ba ta ba da fa'idan komai. Amma idan kuka zaɓi ɗan takara wanda kun amince da shi, to sai ku ci moriyan shi. Ba jam'iyya ba. Waye aka tsaida? Shi yasa a karatunmu na yanya wannan Laraban da ya wuce na ce in akwai fati na shedan, a ce ga wani fati an ce fatin shedan, aka yi hoton shedan Iblis. Eh, amma wanda aka tsaida a fatin mutumin ƙwarai ne, to a zaɓe shi. Wannan kuma aka ce fatin musulmai ko fatin musulunci, amma wanda aka tsaida a fatin na banza ne, to ku ƙyale shi. An wuce maganin fati yanzu, waye aka tsaida a takarar? Eh, shi ke shi ne Allah ya samu na
Sai dai an bar karɓan kuɗi.
Yawwa.
Sai dai an bar karɓan kuɗi.
In an bar kan a'a, ai abin da mutane ba sa ganewa, Allah ya ji kan Malam Jafar da rahama, ya ce idan mutum ya zo ba kuɗi sannan ya sa ka yi alola ka rantse da Kur'an da aka zaɓe shi, ka rantse, ya ka karɓa kuɗin ka yi alolan ka rantse ka zaɓi wanda ya dace. Aikin banza ne, ba abin zai same ka, kuma ba ka yi ma kowa laifi ba. Da ka yi mutum ya ka kuɗi ka karɓa ka da ya wuce ka, don wallahi banza sai ta shaka. Ka karɓa kuma ka zaɓi wanda ya dace, kai ma ko duk ma eh.
Eh, halal ne tsantsa. Wai ɓarawo ya yi tsintuwa, ya ce halal tsantsa. Wallahi wanda ya ci wannan ya ci bulus. Duk malamin da kaji ya ce wannan kuɗin ba halal ba ne, to bai ma fahimci da aka dosa a duniya ba. Akwai lokacin da kuɗin ba zai halatta ba, amma ba a irin wannan lokacin ba. Ina fata ana ganewa. Da haka wanda ya ci wannan kuɗin ya ci bulus, ka zaɓi wanda ya dace, ba kai ma kowa laifi ba. Ai raba arne da makami ai dole ne. Allah sa mu dai, kuma ibada ne. Allah ya rufa mana asiri. Kurakurai Allah ya gafarta mana, daidai Allah ya ba mu ladansa. Allah ya sanya karatun mu albarka. Allah ya rufa mana asiri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.